To masu kallon mu, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa a tashar ta GTR Hausa dangane da wannan labari da kuke ganin hotuna hafsan hafsoshin Najeriya da tawagarsa a yayin da suka kai ziyara zuwa Jamhuriyar Nijar. Lamarin da ya zo wa da al'ummar Najeriya da Nijar ɗin da ma sassan duniya da matuƙar mamaki a sakamakon yadda babu wanda ya kawo hakan za ta faru a wannan gaɓa, biyo bayan yadda ake ci gaba da nuna wa juna yatsa da ma musayar yawu a tsakanin mahukuntan ƙasashen guda biyu, wato Najeriya da Nijar ɗin. Duba da yadda tun a kashegarin ranar juyin mulki na shekarar 2023 da ta gabata wanda sojojin Nijar suka yi wa Muhammad Bazoum, wannan takaddama ta samo asali a sakamakon yadda shi kuma shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu yake kasancewa shugaban ƙungiyar nan ta ECOWAS. Da kuma ko a wancan lokaci an ji yadda shi hafsan hafsoshin Najeriya, wato Christopher Gwabin Musa, yake jaddada cewar umarnin shugaba Tinubu suke jira dangane da ɗaukan matakin dawo da mulkin farar hula a jamhuriyar Nijar a wancan lokaci kenan. Wanda kuma kafin mu gusa dai, bari mu muku bitar wancan bayani nasa da yi wa manema labarai a wancan karo.
An rige an gaya musu cewa babu wanda zai supporting sojoji su ɗauki mulki, bai kamata ba. Kowa yana son democracy. To abin da za mu ci gaba kenan, kuma yanda shi shugaban ƙasa ya magana, abin da za mu yi kenan. Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbatar za mu samu nasara.
Kun tabbatar za ku iya kare demokuraɗiyya a Nijar da sauran ƙasashen yammacin Afirka?
Ba za mu ba su kafan da za su shiga nan su zo su yi establishing ko ta yaya ne. So kowa ya ɗauki mataki, shi shugaban ƙasa yana magana kuma da sauran shugaban ƙasa da ke gefe da ke kusa da mu, kowa na haɗa kai. Mun tabbatar waɗannan ba za su zo ba. Mun tabbatar da waɗannan su 'yan Nijar da suka ɗauki wannan abun, su ma za su ga cewa bai kamata abin da za su yi musu.
To sai dai kuma a yau sai ga shi hafsan hafsoshin Najeriya, wato Janar Christopher Gwabin Musa, ya bayyana a jamhuriyar Nijar ɗin, har ma kamar yadda kuke gani aka hango fuskarsa da sauran manyan hafsoshin sojin Najeriya suna wata tattaunawa ta musamman tare da mahukunta na jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda kuma har zuwa yanzu dai babu wata sanarwa daga dukkan ɓangarori guda biyun dangane da makasudin wannan ziyara da manyan hafsoshin sojin Najeriya suka kai a jamhuriyar Nijar, wanda ake ganin shugabannin ƙasashen biyu ba sa ga maciji da juna. To amma dai ku biyo mu insha Allahu a daren nan ko zuwa gobe, da zarar sun magantu dangane da wannan ziyara za mu kawo muku a tashar ta GTR Hausa. Bashir Ahmad Gasau, sai an ku.